Ni na san an daɗe ana ba gwamnati shawara akan yadda za a taimaki matasa su kai ga ci ko su yi abin da suke so a rayuwa ko su ci burin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdullahi Haruna Usman, wanda aka fi sani da Abdul DKT mai waƙa. Eto, zan iya cewa na kai shekara akalla zuwa 6 haka ina harkar waƙa. Gaskiya babu abin da ya bani sha'awa kamar cewa ni na tashi a cikin mawaƙa ne. Mostly yawancin abokanai na duk mawaƙa ne. Haka na kan zuwa studio na raka su, mu zauna mu ɓata lokaci, mu kai wajen awa 5 ma, wani sa'in ma muka je da safe sai dare za mu dawo, suna aiki suna waƙa. To sai na fara sha'awar, why not, su da suna yi, ni me yasa ba zan iya yi ba? Ni ma na yi ƙoƙari, ni ma na ga na yi wannan abin. Tun daga haka dai a cikin tunanina na fara cewa za a yi ni ma na fara yin waƙa, har Allah ya taimake ni na fara shirye-shirye. To yau dai gashi an waye gari ni ma ina yi. Gaskiya bana kiɗa, kawai iya waƙa nake. Waƙar da aka fi sani na da ita, ko in ce mutane hankalinsu ya fi kaiwa kaina, kamar wata waƙar na taɓa yi da so zahiri yake. Ina cewa, da so zahiri yake, da na yi masa ‘yar tambaya, da na ce da shi mai yasa kullum yake yawan ƙaruwa. Kaji waƙar na rera maka. Na fara waƙa ban taɓa haɗuwa da waƙar da ta ban wahala ba, alhamdulillah. Gaskiya ban taɓa ba. Gaskiya ba waƙar da bana yi, amma na fi raja akan waƙar biki da waƙar irin sarauta haka. Waƙar soyayya ma ina yi sosai. Duk ba wadda bana yi. Na taɓa yin ta yabo. To, akwai waƙar yabon da na taɓa yi guda ɗaya ce na ko guda biyu da nake cewa Sayyadi ya sayyadi na ya shugaba sayyadil anam, da na taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da mutum ko in ce ɗan adam zai sa a gaba bai samu ƙalubale ba, musamman ma in aka ce maka abin nasara ne ko abin ɗaukaka wanda hankalin mutane ko da yaushe yana kanka. Gaskiya na samu ƙalubale sosai, sai dai mu ce Allah ya ƙara kiyaye gaba. Sosai na samu ƙalubale. Gaskiya eh haka ne, babu wanda zai ce zai yana abu ya ce baya kwaikwayo wani. To mostly idan ina waƙa sai a ce min wai ina kwaikwaya Hamisu Breaker, muna kama da Hamisu Breaker, ina waƙar salon Hamisu Breaker. To mostly ana fi samun ƙalubale ta irin wannan, a ce min waƙa na tana shige da ta Hamisu Breaker. Ina kwaikwayo shi tunda dole daman ko in ce ma shi na gani yana waƙa ma na fara waƙa. Dan muna da ɗan wata alaƙa tsakanina, ko in ce ma ba wata ma alaƙa ba, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi. Ina yin sana'a, ina kasuwanci. To a harkar waƙa ba shawarar da zan ba matasa kamar na ce musu duk abin da mutum yake yi, duk abin da kake yi, in dai abu ne mai amfani, in dai abu ne mai amfani zai amfani rayuwarka har ka yi amfani wani wanda kake tare da shi, to dole za ka ga challenges, za ka ga ƙalubale. To kai kuma a lokacin babu abin da ake so kamar ka ƙara zage dantse, Kau da kanka, ka yi facing abin da kake. Dan a rayuwa duk wanda yake kunno ma wuta, idan ka ce za ka tsaya ka biye masa ko ka ce za ka kashe wutar, kafin ka ce za ka kashe wutar an wuce wajen an barka.
Na tausayi so ne mai san ki kai yana. So ruwan zuma ne, kin sha sai ki wannan sha ne ma. Ke kaɗai nake so gunki na zo za ki ƙara bayan dama. Sanda kin ka sami na zuciya na faɗa da